Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku ceci rayuwar wannan yarinyar don Allah. Aisha 'yar shekara 2 tana fama da ciwon ido, inda duk bayan sati 3 ake mata allura har ta naira 70,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gashi kuma iyayenta ƙananun ƙarfi ne da su. Inda a yanzu haka ga wani ɗan jawabi ka saurara ka ji kafin mu kawo muku cikakken bayanin.
Sun ce kansa ne ya kama idonta, kuma idon ya mutu. To mun yi ta fama abin ya gagara. To yanzu mun zo cikin garin Kano muna asibitin Makka. Asibitin Makka sun yi gwaje-gwajen su, sun ce idon ya mutu, cire idon za a yi.
Lura da rashin hali irin na iyayenta, yanzu idon ya rufe, inda likitocin asibitin Makka da ke Kano suka ce dole a cire idon cikin gaggawa, domin idan ba haka ba idan aka jirkinta aikin zai iya taɓa mata ƙwaƙwalwa. Da wannan iyayenta suke neman taimako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka mai sauraro za mu saka muku cikakken bidiyon, ku tsaya ku saurara ku ji abin da yake faruwa akan wannan yarinyar. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka wannan yarinyar ta shiga cikin wani hali sakamakon wannan ciwon idon da yake jikin fuskarta, duba da irin yadda aka ƙi kula da ita tun ciwon yana ƙarami a labarin da muka samu. Kamar yadda a yanzu haka ciwon ya girma, kuma likitoci sun bayyana cewa idan har ba a cire idon ba zai taɓa har cikin ƙwaƙwalwarta. Kamar yadda a yanzu haka mahaifiyar yarinyar ta fito cikin rashin jin daɗi ta yi magana a kan ciwon idon 'yar tata. Ga cikakken bidiyon nata, ka tsaya ka saurara ka ji dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kuma idon ya mutu. To mun yi ta fama abin ya gagara. To yanzu mun zo cikin garin Kano muna asibitin Makka. Asibitin Makka sun yi gwaje-gwajen su, sun ce idon ya mutu, cire idon za a yi. Sunana Hawwa'u Suleiman Umar. Ni mazauniyar garin Jos ne. Ina layin Dodo. Wannan yarinya da kuke gani akan cinya ta mara lafiya ce. Tana fama da ciwon ido kusan tsawon shekara guda da wasu watanni. Muna ta faman zirga-zirga zuwa asibitin Jos yake garin Jos. Kowane bayan sati 3 ana yi mata allura, ana siye ta 70,000, banda tasa-tasan da ake yi da magunguna. Sannan muna kwanciya na kwana 2 a cikin asibitin kafin a yi wannan alluran. Kowane bayan sati 3 muke zuwa. Sun ce kansa ne ya kama idonta, kuma idon ya mutu. To mun yi ta fama abin ya gagara. To yanzu mun zo cikin garin Kano muna asibitin Makka. Asibitin Makka sun yi gwaje-gwajen su, sun ce idon ya mutu, cire idon za a yi. Shi ne nake neman taimako a gun 'yan uwana wanda Allah ya bashi iko ya taimaka mana dan Allah dan Annabi. An ce za a cire idon ne gaba ɗaya saboda idon ya riga ya mutu, kansa ta riga ta kama idon. In ma ba a cire shi ba zai fita da kanshi. In ya fita da kanshi kuma akwai matsala, kuma zai iya taɓa mata ƙwaƙwalwa, zai iya taɓa idon nata. Taimaka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan Allah ya bawa wannan yarinyar lafiya, kuma Allah ya sa kafara, kuma Allah ya kawo wanda zai taimaka mata, duba da irin neman taimakon da take. Kamar yadda a yanzu haka ana nema a cire idon, kuma kuɗin ne babu. A yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya bawa yarinyar lafiya, kuma Allah ya sa kafara ne, kuma Allah ya kawo wanda zai taimake ta. Amin summa amin.
A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan lamarin? Kuma muna fatan kai ma za ka yi mata addu'a a cikin sallar da kake, Allah ya ba ta lafiya. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.